Kuma wallahi sai ya amfani, sai ya amfani jikokin, sai ya amfani ƴaƴanku, ya amfani jikokin. Amma wallahi idan ba a shirya ba zan faɗa ba. Wallahi idan ba a nabi ba zan faɗa ba. Kuma zan faɗa ne darajar wannan malamin da ya faɗa, da ya jawabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabin da yake faɗa nake so in san da ku waye shi, saboda ya kawo shi wasu ma ba san waye annabi ba, duk da cewa mu ma ba mu san sa ba, amma dai za mu haska muku wani abu daga ciki, kuma da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su. Mataki na farko da za ka koya ma yaron ka san Annabi, nuna masa darajar sharifai. Akwai bayan Allah da za ka ga a gidansu, idan sun san da sharifi kusa da su, kullum akwai kwanan abinci a gidansa na wannan sharifi, wanda zai zo ko ya zo ya ci ko kai ya zo sai an zuba masa. Sannan na biyu, duk mai suna Annabi, ka wanda aka sa masa Muhammad ko wanda aka sa masa a Muhammad wani irin wannan, to sai ka duba ka gani almajiran da suke zuwa gidanka. Idan ka ga almajirai suna bara, ka sa ka nemi wanda ka ga yake da suna Annabi, sai ka jawo shi, a dinga sa masa, a sai mai kwano mai kyau, a dinga zuba masa abinci kullum. Wallahi sai a zuriyarka sun yi albarka. Wallahi sai zuriyarka sun yi albarka. Haka nan idan kana girmama sharifai, sai zuriyarka sun yi albarka. Haka nan idan kana da ƙaramin yaro, yanzu kamar yanzu da wayannan manyan malamai su zo su tashi, kana da yaron ka a nan, ai wallahi kai na ga rashin dabarar mata a nan wajen. A ce har manyan malamai su zuwa ka baki miƙo yaron ki an masa addu'a ba. Zan ba da wata kisa, saboda abin da yasa zan ba da kisa ya faru ne akan a mahaddacin Alƙur'ani. Akwai wani mahaddacin Alƙur'ani a ƙasar da wanda ya shahara a yanzu haka. Babban abin da ya kawo masa shahara, mahaifiyarsa ita take zuwa wajen malamai. Duk malamin da sun ji labarinsa, sai ta kai kuɗi hadiya a mayaranta addu'a. Wannan abun ya ka kawo wata rana aka masa gori, yana aiki a cikin kasuwa, aka masa gori akan ya ka masa gori akan ilimi. To a shi ya riga ya tumbatsa, wannan albarkar shi ya kwararo. Wala lokaci ne dama an yi karatu, Allah ya tafi tsamo, Allah ya kawo masa ilhama da ya fara tilawa, ta sanadiyyar da ya kaza ya shahara yanzu a duniya, wanda su gwanayen nan gidan sun san sa. Saboda haka idan kana so yaronka ya tsawon rai, wannan duk abin da nake faɗa haka Annabi ya faɗa. Idan kana son yaronka ya tsawon rai, idan ka ga na gaba da idan ka ga babban mutum, ka koya ma yaronka ganin wato ganin girman manya. Idan aka ce wannan babba ne, ka koya ma yaron ka ya dinga ganin girman manya. Insha Allah yaron ka sai tsawon rai kuma zai yi albarka. Duk wannan ƴan tsurkun da suke hana yaran su ganin girman manya, wallahi ba sa nema musu albarka. Kuma ka duba da kyau, duk wani abu da za yanzu kawai misali, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a gane alamar, babban alamar sansa, babban alamar sa Annabi shine karatun Alqur'ani, shine son Alqur'ani. Wallahi duk wanda ka ga yana son Alqur'ani, babu masoyan Annabi sama da shi. Duk haukar mutum da wani jazabansa da wani menene nasa, in dai kaga baya son Alqur'ani, to wallahi ba cikakken masoyan Annabi ba ne. Shi yasa Allah ya ƙara ma gwani ɗayar karama, Allah ya ƙara musu girma da ɗaukaka da albarka. Wallahi cikakkun masoyan Annabi ne. Wallahi cikakkun masoyan Annabi ne. Ni dai tun da wannan shekarar ce ba a taɓa gayyata na maulidi da na ga an ma Annabi hidima irin wannan ba. Kuma ka duba ka gani, yanzu a nan tun da nake ban taɓa ganin ƙaramin yaron da yake jan karatu irin 'ya'yansa ba a nan. Kaga wannan kuma wallahi ka rubuta ka aje, tun daga sai ka ga tsakansa suna zama abu kwatance. Saboda menene? An buɗe musu ido ga Ƙur'ani. Yanzu ko yaro ne nan, Aka kai shi makaranta bai yi karatu ba. To in dai ya ɗan taɓa karatun allo, sai ya zama da bai yi karatu ba, ya koma ƙauyensu. To a wannan yana cikin wani, akwai abu guda biyu da zai iya faruwa. Idan ba a kula da tarbiyyarsa ba, sai ya zama gagararre a gari, kuma wallahi gagaran da za a rasa yadda za a yi da shi. Idan yaro ya fara karatun Qur'ani, ya fara tilawa ko ya fara rubutu bai gama ba, ya fara karatun allo, idan ya zama mawaƙi, wallahi sai ya fice a duniya. Ga Rarara ba gardi ba ne? Yanzu shugaban ƙasa girmama shi yake. Wallahi alfarmin da yake da shi a gaban shugaban ƙasa, mutane da yawa a siyasa ba su da shi. Me ya jawo masa? Ko ka rantse ko ka rantse, Qur'ani. Saboda haka wallahi mu riƙe Qur'ani da kyau, wallahi mu riƙe Qur'ani da kyau, kuma mu dinga girmama ma'abota Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahlul lahi ahlul Qur'an, ya ce ahalin Allah su ne ahalin Qur'ani. To ba za ki ji mamata da ƙanwata da ƴar uwata, ya yaro zai samu Qur'ani da wuri? Yana daga cikin abin da nake so in faɗa muku, kuna ta surutu, idan ba ki ji ba ke ki sani, ba abin da ya dame ni. Kuma wallahi idan ama yaro sai ya samu Qur'ani da wuri. Na farko, akwai wani abu da yake faruwa, za ka ga an haifi yaro sai a ƙi mai aski da wuri. Wai sai ka ga fashion ana shafa masa mai, wai sai ya yi kwana kaza. Wallahi wannan ana cutan yara ne, ba koyarwar Annabi ba ne. Saboda idan muka bi koyarwar Annabi, wallahi ba abun da ba za mu samu ba a rayuwa. Duk wani wahala da kunji kunji da za ka ana yi, wallahi mun in dai ka riƙe Annabi da kyau, wallahi ba za ka same shi ba. Yanzu kamar su gani a wanda ya shirya wannan maulidi, kai ka isa dan kana wani babba ka zo ka masa mazurai da kuɗi? Gashi an cika da Annabi, an cika da kuɗi, an cika da Qur'ani. Ɗan ƙaramin yaro a nan gidan a haɗa ka da shi ya ishe ka aiki. Me ya kawo nan Qur'ani? To tsaya ki ji mamata, idan aka haifa miki yaro, kuma wallahi duk wanda ta saurara, idan ba ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10 ba, ban ba ta wannan lakanin ba. Kuna so ko ba kwa so? Kuna so ko ba kwa so? To su mata sun ce ba sa so tunda ba sa amsa. Kuna so ko ba kwa so? To ɗaya ki ji, ai na ji ana surutu. Idan wa'innan ba su zauna ba, zan ba da ba. Idan ba ku zauna ba, zan ba da ba. To shi kenan, tun da ba za ku zauna ba, a mana shi. To tun da na niyan ba da ma sai na ba da. Yawa, tun da na ce zan ba da na Annabi sai na ba da. Idan ba ki shiru ba, ke kika sani. Kuma wallahi idan naka ba ki kika riƙe, wata ta yi ta tambaye ki lakanin nan, idan kika ba ta ban yafe ba. Wallahi idan wata ta ƙi shiru, ki zo kika ba ta lakanin nan, ban yafe ba. Kuma idan ki saurara ki ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10. Na farko, idan aka haifi yaro, a masa aski bisa ƙa'idar lokacin da ya kamata a masa aski. Sai a samo zafaran a shafe masa kansa. Ki masa wannan na kwana 3, in Allah da duk abin da aka faɗa ya ɗauka. Kun ga wannan, wa ya ba da wannan? Annabi ya ba da. Wannan fa duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana ne duk mu samu rahama Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ce soyayya dan Allah da ƙi dan Allah su ne imani. Saboda haka dan Allah ‘yan uwa a daina gaba. Za ku ji ina yanke ce in ɗauko can abin da na so in koro ne ga baki ɗaya a jawabin malamai, sai ya sa kuma na manta karatuna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin imani ka so ɗan uwanka dan Allah, ka ƙi shi dan Allah. Dan Allah A daina gaba yan uwa, a daina jifa. Yawa, duk abin in dai baka jefa ba, za a jefe ka ba. Akwai dalilin da yasa nake wannan jawabin, saboda yanzu rayuwa ta ɓaci. Dan uwanka ka ga ya ci gaba, sai ka je ka kai a masa wani abu da ba daidai ba ko ka masa baki. Dan Allah a kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa Annabi Isa, yace law abartani bi ibadati alfi sanati, yace wallahi da za ka mun bauta na shekara 1000, yace wallahi idan baka so dan uwanka dan Allah ba, baka ki dan uwanka dan Allah ba, yace wallahi ibadar ka waje amfani da kai ba. Saboda haka idan kana son Annabi, to ka dinga koyi da ɗabi'un Annabi. In dai ka ce kai masoyin Annabi ne, ba ka koyi da ɗabi'un Annabi, ba ka cika alƙawari, ba ka riƙe amana, ba ka duk wani kyakkyawan ɗabi'a na Annabi, to wallahi da saura. Babban alama ta san Annabi shine a ga kana son Qur'ani. Babban kuma a babban alama ta babban kuma alama ta a babban alama kuma ta haƙiƙanin san Annabi shi ma yana daga cikin wato wannan abin da naka faɗa a tuna mu wannan abin da na faɗa yanzu, eh, na soyayya dan Allah. To dan Allah, a Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma sha'irai, a ci gaba da yaban Annabi. Dan Allah a ci gaba da yaban Annabi, kuma a ci gaba da yaban Shehu Ibrahim. A Shehu Ibrahim ba ya ce a yabe shi bane, Annabi ya ce a yaba, kuma Annabi ya yaba. Amma me yasa wani celebrity zai yi wani abun gwaninta a yabe shi, kuma a zo ana tika rawa? Ko wani ɗan siyasa zai yi wani abun yabo, a zo a yabe shi, kuma a ringa tika rawa? To duk an yabi masoyin Annabi, kuma sai a ringa jin haushi. Wallahi idan na gayyaci, idan na kashe da maulidi, wani maƙin Shehu Ibrahim ya zo, wallahi sai a ci uban shi. To saboda haka shi Shehu Ibrahim yana nuni da aso Annabi, kuma dole mu shi ma mu so shi. Idan mutum ya zo ya so babanka, dole ka so shi. Saboda haka masu yabo kuma a nema ilimi, ba a yabo da jahilci. Idan kana so ka sha, a nema ilimi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so a yabe shi. Duk lokacin da kake yaban Annabi, shi yake yaban kansa. Zamanin a lokacin bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wannan babban sha'irin na Annabi, saboda tun zamanin Annabi ana shi'irci. Wannan shi'ircin ba yanzu a fara ba. Hassan bin Sabit, Hassan bin Sabit a bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a masallacin Annabi yana ta rera ba Annabi. Sai na Umaru, to a ɗan jira an ƙara wannan kisa daga shi, ni ma ba na son tsawaita, saboda ɗazun wallahi wani malami ne a nan muna haɗa ido, wallahi sai na ji ba sai na ji bayani ya ɗauke saboda kwarjininsa. To kaga yanzu tun da wannan kisan ta zo, me zai hana ni kawo ta? Ko me ku gani yan uwa? Eh, to da Allah a yi haƙuri, kar a ce na ƙi jin magana. A ta san masoya Annabi akwai da Allah yake musu kwarjini. Wallahi muna haɗa ido da shi na ji ɗazun na gabar gari, yana nan ya riƙo kai, wani babban sha'irin Annabi. A Hassan bin Sabit babban sha'irin Annabi ne, yana zaune a masallacin Annabi yana rere ban Annabi. Sai na Umar ya zo ya wuce na hararansa. Da yana hararansa sai yake gaya wa Sayyidina Umar, ya ce ai shi tun yana mu Annabi yabo, ba yanzu ya fara ba. Ya ce ana anshidu man huwa khairun minka, ya ce ni ina yabon wanda ya fi ka ne, wanda ya shine mafifici a gare ka. To saboda sai na Umaru mutum ne mai karɓan gaskiya, mutum ne mai zafi, amma kuma yana karɓan gaskiya. Sai ta wajen Aba Huraira.
Saboda wannan hadisin da ya zo akan falalan yabon annabi, a Imamu Muslim ya rawaito, Imamu Bukhari ya rawaito. In baka sani ba, ka je ka duba hadisai. A da aka zo, ya zo ya tambayi Aba Hurairata, sai Aba Hurairah ya ce tabbas wannan da gaske ne. Kuma a Hassan bin Sabit ya yabi annabi a gabansa, kuma ya ji daɗin yabansa. An zo an ma annabi sallallahu alaihi wasallam a rashin ladabi. An zo kamar ni ne a zo a maka cin fuska a gaban magabatanka, a gaban wakilanka, da a zo a masa rashin ladabi. Kuma cikin waƙa, cikin ina ga ko cikin waƙan aka yi ne ko ya aka yi ne, sai ya ce Hassan bin Sabit ya rera yabo na mai da martani. Kuma wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, haka Allah ya ce a yi, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi ne da faɗin Ubangiji. Ya ce idan an muku kun ga ba za ku iya rama ba, ku rama kuma misalin abin da aka muku. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. To babu laifi din an maka cin fuska ka rama, shi ma suna annabi ne. Shi sa ba wani wanda zai zo ya ma annabi rashin ladabi sai mutu ubansa kowaye. Sabida haka a ya ce kai ma kamar da martani, mala'ika Jibril zai taya ka. Sai da mala'ika Jibril ya ka ƙara wa Hassan bin Sabit baitika 70. To Allah ya ƙara ma annabi daraja. A abin da wannan kaɗan daga cikin a baiwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Na so, amma lokaci ba zai bari ba. Na so hatta sharifan da aka faɗa in faɗa dalilin yaɗuwarsu a duniya da kuma irin martaban da ɗaukakan da sharifai suka samu a duniya. Wallahi duk wani gwani da ka gani a duniyar nan Qur'ani ya gagara Alƙur'ani, wallahi sirrin sharifai ne, ko ka sani ko baka sani ba. Su waye ake takama da su? Ba bare bari bane kai a menen gidan ma ba barbare ne. Kuma wallahi da za a bibiya ko na rantse ba zan yi kafara ba, sharifi. Wanda kuma yake da ja ya zo mu zauna. Zamanin sahabbai, abin da ya sa sharifai suka yaɗu a Maiduguri, lokacin sahabbai suna yawan zama, suna sauka a Maiduguri, akwai wani gari, garin Kuka. Duk sharifin da ya amsa sharifi ya ce maka shi daga Maiduguri yake, to ɗan garin Kuka ne. To saboda haka wannan sirri na karatun Qur'ani da kaga suke da shi dandanan, kaga yara ƙananu, wallahi sirrin gidan Fadima ne. To saboda haka lokaci ba zai bar mu ba. Alhamdulillah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya ƙara mana daraja.